Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wasu na cewa Ar-Rahman mai game jin kai, Rahim mai keɓaɓɓen jin kai. Amma shi Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya bayanin cewa kuskure na fassara sifofin Allah da irin hakan ga. Ar-Rahman shi Allah rahama ce ta yalwaci kowa. Yadda yake Ar-Rahman nan duniya, haka shi Ar-Rahman lahira. Saboda in ya kasance Ar-Rahman na nan duniya kuma amma lahira kuma Ar-Rahim ina ba Ar-Rahman ba, to ɗaya daga cikin sifofin Allah guda ta mutu. Kuma bai yiwuwa sifofin Allah ba su ta'addudi ga Allah ko? Sai ya zamana shi Ibrahim ya ce kowanne, saboda yana daga cikin rahama Allah, ai ko lahira akwai waɗanda kafirai na ana cikin musu azaba, wata rana Allah zai cewa a hishe su ko su dan ji daɗi. Akwai ga Abu Lahab, duk ranar Litinin saboda haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ranar Litinin baya mai alai. Kaga shi ko lahira Ar-Rahman ya amma yake. To shi yasa shi Ibrahim ya ce kuskure na bambanta Ar-Rahman ga nan duniya kadai da Ar-Rahim shi kuma ga lahira shi kadai. Ma'ana sifofin na Ubangiji su suna tabbatawa nan duniya, saboda daga rahama Allah sai ga kafiri ya bi sai ma Allah ya komi, kuma Allah ya ba shi dukiya. Ga shi wanda ya kwa kuɗi yau duniya, kafiri na biyar da Allah ba. Elon Musk ko da masu kuɗin duniya guda 10, tun na farko ne sun ka kowa kuɗi duniya, babu wanda ya imani da Allah. Amma da yake duniya walakantatta a daɗin da a cikinta, sai zikirin Allah da abin da ya jibince shi, to sai zama na an miƙa masa ita ko duniya ba bakin komi ta ko. Na'am. Hamim ain sin qaf. Allahu a'lamu bi muradi. Allah shi an masani da fassar waɗannan haruffa. Amma shi Ibn Mubarak ya faɗa cikin Ibriz, ya ce su waɗannan kalmomin ha'un da mimun ɗin ga suna ibara zuwa ga abubuwa na ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda akwai taushi wajen faɗin ha'un, to haka nan na. Sannan mimun shi kuma yana ishara zuwa ga game rahama Allah ga baki ɗaya, kafirai da musulmai. Ainihin kuma tana nuni zuwa ga haƙiƙanin abin da Allah ya ɓoye na cikin ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda akwai ruwa, ƙaruffa da kuma abin ban mamaki kuma ga nan ma duniya al'ainu su ma ana ce masu ruwa, ƙarfe shi ma ana ce masu ruwa. Sai ya ce kuma shi kuma sinun ɗin nan shi kuma ibara ne daga shishitawar da Allah yake yawan yi ma manzanni in sun ka zo su kira shi daga tauhidi. Shi kuma ƙafun ɗin nan ishara ne da in baka yi baka kuma za a yi ma azaba. Saboda kalmar ƙafun akwai ban tsoro gare ta, ko ga hotonta ko ga zanen ta, ka san nunin ko mimun ta ta sha kallo. Kaga abu dunkulalle da ƙaho guda biyu sama kan akwai ban tsoro. To haka nan ƙafun tana da ban tsoro. Ya ce to duk waɗanda ishara ta ga abubuwan da Allah bai faɗa kuma cikin wannan sura. Ya ce duk irin waɗanda sura masu fawati ƙarshen saman Lauhul Mahfuz, Allah yana rubuta waɗanda haruffa manya-manya, duk ma'anoni, ayoyi da adda ma'anoni da suke da alaƙa na rahama da ha'un ɗin nan, sai Allah ya rubuta su ƙarƙashin wannan ha'un ɗin da an kai shi gudan babba can sama, kamar yadda aka yi nan duniya ko sai haka misali yan abbreviation na an kai na kalmomi, misali kamar misali a ce yes ko guys Government Arabic and Islamic Secondary School, to sai a zo A a yi ta babba, ƙarƙashin ta sai a rubuta G babba, ƙarƙashin ta sai a rubuta mi government ko ƙarƙashin A a rubuta abin da aka nufi. To haka nan yake nufi, sai a yi shi kamar wannan Allah na abbreviation na su a rufe suna ɗauka suna kalla, sun san abin da a cikin su daga baki ɗaya tun kafin su karanta ta. To kuma amma shi Shehu Ibrahim yadda ya tafi a kai shine cewa Allahu alam bi muradihi, shi ya zama a alam da sifofin Allah da irin waɗanga fawatih na surori, ka ce Allah shi an masani, shi ya fi sauƙi. Aka tambayi Shehu Ibrahim saboda wani dalili, ya ce saboda ana iya faɗawa wani abu da aka wa gudu wajen liƙa ma Allah na ƙasa. Aka ce kamar me? Yace in an ka fassara kalmar yadu da kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, yadullahi fawqa aydihim, to in an ka ce kudura aka nuhi can, to inda Allah ce bal yadahu mabsuutatan, Allah ya hannayen Allah shimfiɗe suke, ko kuma kudurin Allah shimfiɗe suke, to ana nufin Allah kudura biyu gare. In ya zama na kudura biyu ga Allah kenan ya zama irin ɗan adam. Allah kudura ce mutlaqata, kamilata, cikakka ta, guda ta. Yadda yake da iko Birnin Kebbi, haka yake da iko Lagos, haka yake da iko Abuja, haka yake iko da duniya, haka yake da iko lahira. Shi ko wanda abbe da kudura kamila ɗan adam kenan. Kila shi yana da mulki biyu. Kila misali yanzu a ce gidansu, gidan yana da mata huɗu, gida ne shugaba na, kuma malamin makaranta na, ga ɗalibai ne shugaba na, a ce chairman na local government ne shi kuma mi shugaba na. Kaga kudurori ne sun yi ta'addudi kenan, sun kasance kala kala. To da shi da irin wannan sifa, dan bai yiwuwa ya kasance Allah shi na da kudura guda biyu. To shi yasa shi ya ce to ka ce Allahu alam bi muradi ga irin waɗannan ayatul musbihatun, ko kuma waɗanda ba ta so ka ce Allahu alam bi muradi shi.
Kuma shi ma Abdullahi ibn Fudi haka ya tabbatar su a cikin Kifaya da kuma cikin Diya'ut Ta'wili, haka yayi magana shi ma. Kazalika, kamar yadda kake gani, ai masala zalika liya, kamar yadda kaga Allah ya wannan raya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yuhi ilaika, Allah yake yin wahayi zuwa gare ka, ila alladhina min qablika, haka nan kuma Allah ya wahayi zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka. Allah, wannan mai suna Allah, fa'ilul ihai, shi an mai aikata harkar rayuwa, al-aziz, kuma shi an mabuwayi fi mulki, a cikin mulkinsa, al-hakimu, kuma gwani fi sun'ihi, a cikin ikonsa. Dan in ba cikin hikima ta Allah ba, ga waɗanda in sun ka taru sun kai muku rubdugu, kuma yadda ya faru ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko munafukai sun ka tura su da an ka gewaye su nan lokacin da an kai gwalolo, ko lokacin da aka yaƙin Handak, sai da sahabbai su saboda tsoro zukatansu sun ka kawo kusan makoshinsu kamar su amaye zukatansu saboda jin tsoro, ganin suka yi yau sun kafirai za su gama da su, haka suka gani ko. To sai dai Allah ya zo da irin abin da ba su tsammani, sai Allah ya kiyaye su. Kun ga wannan hikima, wannan Allah ya nuna shi an mabuwayi. Mutane na za su taru, wallahi za ka ga kamar za su ci nasara, za su taru su gungu za su zalunce ku, kuma lokaci guda Allah ga dama sai ka ga abin da bai kawo ba, bai kai bai kawo ba, shi zai kawo sanadiyar tarwatsa su. Abin da ya kamata su da kansu zauna su haɗa kansu ga yadda za su samu sa'a su ci gaba da zaluntar ku, sai Allah ya kawo musu rashin tunani, sai su yi abin da zai wargaza su, sai su duk su wace. Sai aka ga misali yanzu da misali lokacin da an kai Tarayyar Soviet, ai da yawa ƙasashe sun wahala, sun sha wahala, amma da Allah ta kawo ƙarshen Tarayyar Soviet, lokaci guda Allah ya wargaza su. To haka America da su Germany, duk waɗanda da kuke ganin suna wahala da musulman Palestine, wallahi alamu na na cewa nan gaba duk Allah zai tarwatsa su. Kuma abubuwa na da ka nuna cewa Allah zai tarwatsa su duk ga su suna bayyana. Haka nan duk inda kake kaga ana yi ma wani zalunci, to kakka yi tsammanin Allah bai nan ko? Kada ka yi tsammanin wala yahsabanna alladhina, can aya, kada wanda ka aikata zalunci tsammanin cewa Allah gafilun amma yaf'al, Allah na rafkana ga abin da suke aikatawa. Allah yana nan suna gani duk abin da kai, wallahi zai ɗauki mataki. Allah shi kiyaye mu. Ala inna Allah, ala ku saurara, inna Allah, haƙiƙa shi Allah nan, huwal ghafur, shi mai gafara na, li awliyaihi, ga masoyan shi.
Lahu ma fi samawati.
Na'am, lahu ma fi samawati, duka abin da yake cikin sammai da ƙasai, wa ma fil ardi, abin da yake cikin ƙasa, duk na Allah na. Akwai mamaki nan sai Allah shi kawo as-samawati, duk inda zai kawo sai Allah ya ce as-samawati, ita kuma al-ardu a kawo ta ita kadai. Saboda ishara na ga cewa ita ga duniya ta musammai guda bakwai a bisa gare ta, mu kuma da a bisa ga duniya, ishara na ga cewa binciken da tura sun kai na cewa saman duniya akwai su duniyoyi guda bakwai, to gaskiya na kenan ko? Saboda shi Imamul Ghazali ya bayanin cewa saman nan daga cikin samomin duniya akwai wadda bulata, akwai wadda jata, akwai wadda yalota, akwai wadda ruwan ƙasa ta, akwai wadda baƙata. Kuma wallahi abin ikon Allah, in ka ji ka dibi planet ɗin nan, wata blue, wata yellow, wata ja, kamar yadda Imamul Ghazali ya bayani su. Cikin akwai na'urori da ka gano, saboda kenan sun zama jami. Ita kuma ga ƙasa da muke ita akan ta, ita kaɗai ta, saboda ita ɗaya mutum ɗan adam mai ganin fashi ka iya rayuwa a kanta. Shi yasa Allah yake yawan kawo ta da kalmar ardu, ba a cewa al'ardina misali. Ko yaushe aka kawo a samawati sai a ce al'ardu, ba a kawo jami'in ta. Mulkan ga mulki, wa khalqan da talitta, wa abidan da bayi. Wa huwa al-aliyyu, kuma shi Allah shi maɗaukaki, ala khalqihi, akan bayin shi, akan halittar shi. Al-alim kuma mai girma, al-kabiru mai girma. Kuma girma an ka ce girma Allah ba girma na hajami ba, saboda shi Allah ba ardi na ba, kuma bai da ba ardi na ba, ba jismu na ba, jurmu na ba ko? Saboda abin da an misali ardi, abin da bai iya bayyana sai ya liku ga wani ne ko? Kamar misali haske, kai haske fitila, in babu wani abu da zai tare hasken nan baka ganin hasken nan. In ka haska fitila, in babu bango nan a ce har nan ƙarshen duniya, baka taɓa ganin hasken nan. Ko kuma ko ka gane shi sai ta ɗayan wasu abubuwa irin waɗanda aka ce ma ɗayan haske ko, sai in suna walƙawa na zaka gane su. To kaga ya zama ardi. Ko kuma kala, yanzu duk wanda yanzu misali kalar ga ta ja, in ba ta liƙu ga hullar ga ta malam abu ba, ba ka iya gane cewa ja ta, sai ta liƙu ga wannan abin. To abin da shi kuma jismu shi kuma wanda shi na iya tare wani wuri in an ka aje shi, kamar misali littafin ga ya tare bakin nan, ya yi occupying din wuri, to shi kenan sai ya zama abin nan. To shi Allah ya kace alkabiru mai girma na ba irin wannan abu ne ba. Saboda laisa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama ga Allah ko? Shi Abu Yazid Bistami ya ce duk lokacin da zuciyarka ta nasa maka ta Allah yake, to ka dinke cewa sabanin haka nan na. Shi a zaman ka laya, saboda kowane ɗan adam kuma dole dole akwai lokacin da shi ka sifanta mai cewa Zuciya take siffanta mai cewa ga yadda Allah subhanahu wataala ya kowane iri na. Sai dai yadda za ka yi ka zauna lahiya kawai ka ɗauki cewa yadda ta siffanta ma ɗin nan ba haka Allah shi ba. Allah ka kiyaye mana imani. Al'azim mai girma na takadu samawati yatafaqqar.
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. صدق الله العظيم.
Sai Allah masa sarki yake gama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yanzu takadu samawati yanfatirna ko kuma yatafattarna. Kalmar yatafattarna in ta to tana nufin wannan abin ga ma'ana sammai sun rududdige bisa ga tilastawa, saboda kalmar tafaddara ma'ana ta fa'ala yana nuni akan faru abu tilas ka kasa yin abu. Ko yanzu misali an ka ce ma an zaunar da mutum biyu nan ba an sa su su zauna, kana gane wanda an ka ce zama dai an ka ce shi ya zauna da wanda an ka tika mugun kashi ya zauna. Kana kallon su kana bambanta su ko? To ita kalmar ta fa'ala tana nuni akan wanda tilasta shi an kai ya abin nan. To duk tana doka ga sama, saboda al'amarin Allah kun fa yakun na ko da ya kudurta abin nan faruwa ɗaya zai to tilas kuma sai su wargaje su waɗannan sammai ɗin. Ko kuma a yan faɗar na bisa ga mutawa'a, saboda kalmar in fa'ala tana nuni zuwa ga mutawa'a, wanda da an ce mun tahi shikenan, da an to shikenan mun tahi. Misali Allah ba misali ko ga itace ko in yanzu an kai tsananin iska, duk wanda kaga an cire ko gidan da an ka cire ko icen da an ka cire tsayawa ya biye da'a ko? Saboda yanzu misali sai ka samu in ka tefa dama gashi an yi iska, shinkafa sai ka iske ga itacen kuka ga itacen limamuwa duk an cire su an yi jiwa da su. Shinkafa na nan kwance ta komi bai ba. Dalili ko in ya buwan ta ce mun kwanta, in ya kuma buwa ta ce mun tafi, ba da yin da'a dai ta kai. To haka nan su ma samman kuma suna iya yi bisa ga mudawa'a, su rududde su haɗo ɗaya su kwanta babu wani tare da mutum ya gane ba. To shi na Allah sarki yake cewa sama ta yi kusa ta fashe. Bin nuni ga wata qira'a yan fadar na kenan, wa fi qira'atin bil ta'i wa tashdid yatafattarna kenan. Min fawqihinna abin da saman su aitan shaqqu kullu wahidatin, kowanne daga cikin su cikin samman nan ta fashe, fawqa allati taliya bisa ga wanda bisa gare ta. Saboda abin da aka sifanta ga gilas na, yanzu misali ka samu divider mai gilas, in Samira ka aza mata kayan nauyi, in an ka samu matsala na sama ya fara fashewa, duk na kasa sun halaka. Haka nan duk fashewa za a yi ko? To shi yasa aka fara da Allah ya ce to min fawqihim ha, daga sama wannan halaka za ta fara. Ma'ana kuna ganin abin nan kuna rena shi, wallahi ittaqu musibatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Kuna ganin mutum guda na ka wani zalunci cikin ku kun ƙyale shi, to ku ji tsoro, wallahi in azaba na ta towa shi dai za ta shafa ba. Kamar yadda Allah ba da misali ga samman ga in sun ka tashi rizguwa daga ta sama za ta fara rizguwa, to kaga ko na ƙasa su ma an halaka. To shi yasa Allah ba da misali ya ce min fawqihim ko daga saman su kenan. Wal malaikatu ko fawqa allati taliha min uzmatillah, saboda girman Allah ta'ala matsayin sarki. Wal malaikatu malaiku yusabbihuna suna yin tasbihi bihamdi rabbihim da gode ma Ubangiji, ko ce suna yawan karanta subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya su kuma gefe su ce ba su bauta ma Allah bai cutar da Allah da komi, saboda Allah yana da wasu bayi. Ya ce lokacin da ya Isra'i da Mi'raji shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin ga Baitul Ma'mur ya ga cewa kowane minti bayan duk daƙiƙa guda mala'ika 70,000 ka shiga cikin wannan masallacin su yi ibada, kuma in sun ka tafi har abada ba su dawowa, wasu 70,000 za su shigowa. To kaga adadin waɗanda ka bauta ma Allah sun yi ƙarfin wanga ɗan tauraro da muke bisa gare na duniya cikin wata ɗan kusurwa da muke. Kowa shi ki bauta ma Allah, wannan abin bai cuta ma Allah da komai. Ay mulabisina suna masu cuɗanyuwa alhamdu ga wannan godiya. Wa yastaghfiruna, wa yastaghfiruna suna masu neman gafara liman fil ardi ga waɗanda a cikin ƙasa, minal mu'minina na mu'minai. Mu'minai duk wanda ya kasance mu'mini ne can ba cikin suratul Fussilat ko mala'iku sun ce in muka zo nan duniya mu a tare da ku masoyan ku muke, in kuma aka kuma ta lahira mu an masoyan ku. Na Ya aka koma kuma lahira mu a masoyan ku, sabanin gumaka da sauran wasu abubuwa na duniya da batar da mutum daga barin Allah subhanahu wataala. Saboda in shedan na biya ko wani shugaba ya batar da kai, to da an ce lahira haka da rafu bai yi wa bai naka na za a yi. Shi kenan babu ra'ayi, ban tilasta ka ba, sarƙa ne samanin jawo ka ce shi ka bi ba, haka za ku yi da suna, haka za a yi da suna tashi alkiyama. To amma mala'ikun nan a nan suna mana addu'a nan duniya, in aka je kuma lahira za su ce dama nan duniya mun kasance tare da ku, ko yanzu kuma muna nan tare da ku. Allah ka sanya mu cikin waɗannan mutane. Ala ku saurara, inna Allah, haƙiƙa Allah, huwal ghafur, shi mai gafara ne li awliyaihi, ga masoyansa. Saboda tsananin shiddatu tamasuka tsakanin ayoyin Qur'ani. Waccan sura kusan gama ta an gaya musu ala inna Allah huwal ghafurur rahim li awliyaihi, ko sai ga shi kuma an koma maimaita ta. Ana nuna ma rabbi da akwai na tasalsuli na tsakanin ayoyin Qur'ani ga masu ilimi na tanasubi, ko akwai ilimi na tanasubi ko kuma ilimi simiyaiya, wanda shi Imam Ghazali guri suna ce mai abin ga simiya ko shi Imam Ghazali simiya ko yake ce mai wannan ilimin, ma'ana ilimi na alamomi. Abin da kan ilimi na alamomi, abin da ana faɗan shi, akwai lokacin da ya ka ɗauki rubutun mutum ta hanyar kalmomin da ya amfani, za ka iya gane cewa ko da ya faɗi magana ga yanzu lokacin bazara ya faɗi ta, kuma ba tare da an gaya ma lokacin bazara ya faɗi ta. Ko a kana karanta za ka gane cewa lokacin hunturu ya faɗi wannan. Kamar wani rubutu da ne na project ɗina na abin ga al-musika yadda Shehu Ibrahim ya su Allah ta'ala, saboda aka Shehu Ibrahim ne project na jami'a. Cikin na kawo wasu baitutuka waɗanda na yi bayanin cewa Shehu ko da ya bayanin waɗannan baitutuka ya nuna lokacin zafi ya yi su. Kuma wala abin ikon Allah, ko da aka je aka bincika aka iske lallai lokacin bazara Shehu Ibrahim ya yi waɗannan baitutuka. Saboda mi? Wannan ilimi yana gwada ma akwai abubuwan da suna bayyana, za ka gane ga lokacin da abu ya faru, ko da ko ba gaba gare ka aka ba. Misali, duk wanda ya zo lokacin hunturu yana magana, yana yawan bayani akan mutane, to in zai ba da misali, zai ba da misali ga wani abu da ya kasance na cikin hunturu kenan. Kila ko ya ba da misali ga rigar sanyi, ko ko ya ba da misali da ya shiga ya lulluɓe, ko ko ya ba da misali da ya je bisa hanya, kila saboda tsananin sanyi ko da ya tashi kowa bai tashi ba. To ko bai ce ko da ya tashi ran da kila misali na tashi ƙarfe 10 na safe amma ban ga kowa, ban ga da ko tsuntsu ba, alamu na cewa an yi sanyi ko an yi ruwan sama, shi yasa mutane ba su yi ba. To irin waɗannan abubuwa su ake ce ma ilmul alamat. To Allah yana sanar da bayan shi ta irin waɗannan ilmummuka. To kaga saboda shidda ta tamasuki ce Allah ya ambaci cewa inna Allah ghafurun rahim, kuma nan ga ta an kuma maimaita cikin wannan sura. Ai arrahimu mai rahama na bihim gare su, walladina takhadhu min dunillahi, hakika wannan nan da suka riƙa min dunillahi kuma bayan Allah, ay asnama su ne gumaka, min dunihi kuma bayan shi Allah, ay asnama su ne gumaka, awliya Allah ko awliya Allah, awliya, na'am, awliya suka riƙe su awliya a matsayin abin nan, matsayin masoya ko. Nan sai na samu Allah jara shi sa mai rikita ne inda na bashi da don mace matsayi ne ya mubtada shi kenan sai ya tsira. Suka riƙe su matsayin auliya a masoya. To Allahu, Allah ne wannan suna, hafizun mai kiyayewa na, muhitun mai gamewa na alaihim akan su, zai jazihim kuma zai saka musu, wa ma anta alaihim bi wakil. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ji tsoro. Can baya cikin surar ta gabata an ce saboda tsananin bakin cikin sun ki shari'a, sai ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fushi, zuciya ta kamar ta hito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allaka bahi'un nafsaka ko, sai da Allah ba shi hankuri cewa kai hankuri, lasta alaihim bi wakil. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakka damu, saboda shi Annabi Allah subhanahu wataala abin da bai so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa. To yana shiga damuwa sai aka dawo ana ba shi hankuri. To shi na kuna aka gane shi, to kada ka ji tsoro ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba kasance mai wakil gare su ba. Tasul madalubu minhum, wanda kaka tabbatar da abin da duk kaka so ya samu cikin su. Ma alaika illa albalag, babu abin da aka bisa gare ka sai zuwa sai ga isarsuwa. To irin nan na shi Ibrahim ya bayani, ya ce Muhammadun Muhammadani, Annabi Muhammadu kala biyu na, akwai Muhammadu fi zati, akwai Muhammadu fi shakali. Na ji wani maras kunya ya je ma shi Ibrahim raddi, ya ce shi Ibrahim ya kafirta saboda ya raba annabi kala biyu, amma shi shi ka nuhi ba. Ya ce Muhammadu fi zati da Muhammadu fi shakali. Muhammadu fi zati shi na wanda duk abin da ya roƙa ko ba a kaddara shi ba, in dai cikin kudura ta Allah, in ya roƙi Allah abin nan zai yi. Shi Muhammadu fi zati haka shi Ibrahim ya yi bayani, ya ce saboda Allah ya kaddara wani zai mutu, ya mutu kuma lokacin da zai mutu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuya ta sai kaga Muhammadu fi zati kenan, kuma aikin Allah na ya Allah ya da dama shi irin wannan aiki. Shi kuma Muhammadu fi shakali shi na wanda ya kasa shirye da su Abu Jahal, shi kuma Saboda zatiyan jismiya Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kallo. Ta hanyar jismi ne bashariya ta irin wagga tamu ta 'yan adam ya kasa shiryar da mu. Amma ta yaya wanda an nurin min nurin lahi, haske daga hasken Allah, haka ka tsammanin cewa akwai wani abu da zai dangance shi, har a ga cewa suna da wani kaskanci? Allah shi kiyaye mana imani.
Haka zalika.
Na'am. Na ka da to abin da muka faɗa daidai, Allah kuma mu lada shi. Wanda muka kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu da da babu shi bayan ta. Allah ka tsare mu da mugun ji da mugun gani da mugun gamo. Allah ka tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwan mu musulmi da a cikin wani hali ko ina suke, Allah ka taimake su. Allah ka ɗaukaka musulunci da mutanen musulunci. Allah ka ɗaukaka kalmar musulunci duk inda take. Allah ka kaskanta kafirci duk inda kalmar nan take. Albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai wannan gida da asasa wannan alkhairi, Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah ka ƙara mishi karama barzahu. Allah ka ƙara mishi karama barzahu. Allah ka ƙara mishi karama barzahu. Abin da ya bari baya, Allah shi albarkace su. Allah shi yalwata arziki ga hannayensu. Mu ma nan da tare da su cikin wannan aiki, Allah ka yalwata mana arziki ga hannayenmu. Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiya ka ci. Albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da an na tsanani, Allah ka kuranye mana shi. Duk alkhairin da an nesa da mu, Allah ka kawo mana shi kusa gare mu. Duk sharrin da aka kusa da mu, Allah ka nisanta mu da shi. Albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Karatu ya yi kyau, sannan kuma baya ta yi kyau. Wanda yake malam bai samu halartowa ba, amma dai kuma shi na tare da mu. Sannan kuma ko na ce in ce malam ya karatu, shi ya karatu hakika, domin saboda an ka ce al-ibnu sirru abihi, don kowa na kamar cikin jawabin Malam Buhari, kowa na son ya samu hakan nan, sai dai in kaddarar Ubangiji ta gudana. Allah Ubangiji ka saka da alheri. Abinda Malam Hairu ya faɗa mana, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abinda ya zama ta ce Alƙur'ani shi ke umarnin mu na umarni, Allah ka ba mu bin umarni. Abinda yake hannuwa gare mu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Wanda ya asasa wannan makaranta, Malam Hassanu, Allah Ubangiji ka haska kabarinsa. Zuri'ar da ya bari, Allah Ubangiji ka sanya mata albarka tare da dukkan 'ya'yan musulmi baki ɗaya. Muna godiya, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Muna fatan Allah shi kama muku, Allah ya saka da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Rahmatka da'ima ka sa mu gama lafiya. Allah ka shaye mana zunubanmu sagira wa kabira. Ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu da ubannanmu da malamanmu da kullum musulmi. Duk wata lamari ya juya, Allah ka sa mu da imani. Allah ka sa mu cikin ahlus sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Masu lahiya mu Allah ya ƙara musu lahiya. Marasa lahiya mu Allah ya ba su lahiya. Waɗanda sun ka rigaye mu musulmi tun daga Annabi Adamu har lana, Allah ka sa su huta. Allah ka ba su aljanna firdaus. Duk musulmi wanda aka buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mishi. Allah ya ɗaukaka musulunci da mutanen musulunci. Allah ya ƙasƙanta kafirci da mutanen kafirci. Shugabanninmu na musulunci, Allah ya ƙara taimakon su, Allah su ga dabarar da ka umarnin su ta umarni dukkan talikai shari'a shari'a. Da su dinin Qur'ani ya albarka nabi rahmat. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Malam Muhammadu da kai da Alaramma, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa muku albarka ga abin da kun kai. Allah ya sa, Allah ya taimake ku. Allah ya sa abin ya zama muku sanadin tsira da ku da uwayenku da ubannanku da malamanku da kullum musulmi Allah duka. Da su dinin Qur'ani da albarka nabi rahmat. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجود مني وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والحمد لله رب العالمين.